Rahim. Ina ta san yana kiranta da sunayen maman da kuka da neman ƙwace kanta da take sanya ya kushe da cizo ya sha su. Haka bai sanya shi ya bar ta ba sai da ya nutsa ta sosai ya ji ya cika mata maranta, sannan ya shiga gurzarta son ran shi. Yana yi yana kallon yadda take kuka wuyi, shi kam dariya take bashi. Dama haka abin yake lallai. To yanzu na fara bata wuta yake tun tana ɗaukar kukanta da dukar da take mishi har ta daina kukan ta shiga na zuci. Sam ya kasa fahimtar yanayin ta, ya manta yarinya ce da bata kai 19 ba. Don haka ya zuba mata ƙarfi sosai, bata da ƙarfin da za ta ƙwaci kanta. Don haka ta yi ta sauke ajiyar zuciya tare da kai hannunta wuyar shi ta rungume shi tana zub da kwalla. Wani irin heaven sex take da ita. Tun tana kwance ya dago ta tare da rungume ta, yayi kneeling down yana runguma tana runguma a ƙirjin shi, ya ci gaba da abin da yake. Don haka abu ɗaya kawai ya sani, bai kuma damuwa da wani hali take ciki ba, kawai dai ya san ta haka ne zai kwasar da shi. Sai gashi zai kawo ina, sai kuma ya ji manhajar shi ta kuma harbawa. Tun yana jin numfashinta har ya daina jin fitar numfashinta. Ya za ta yi haka ne don tana jin daɗin abin da yake mata, ya sa shi ƙara samun ƙwarin gwiwar zungura da raruka. Tun ƙarfe 4:30 aka fara shirin, bai sauke nauyin da yake ciki a maran shi zuwa bayan shi ba sai da ya ji kiran sallar magariba kamar a cikin ɗakin, tare da juya zazzafar madarar da suke maran shi kamar yadda ya yi tsammanin. Don haka yana juyawa ya kuma zunguro jikinta, wanda ya haɗu da wannan ruwan suka zubo daga cikin mai mungun zafi ya fito har maran shi. Ƙanƙame ta yana sake ƙara a hankali tare da murgina kanshi a kafaɗarta har zuwa lokacin da ya gama ya juya tare da juyawa suka kwanta yana sauke ajiyan zuciya. A hankali ya ɗago kanta tare da kallon fuskar ta, ya ji bata ko numfashi. A razana ya janye daga jikinta, jikin shi na rawa kallon yadda suka bata gadon da jini yake. Da sauri ya nufi ban ɗakin ya ɗebo ruwa, cikin tashin hankali ya watsa mata ruwa, amma ina, rufe ɗakin ya shiga ɗakin shi yayi wanka tare da saka gajeren wando ya fito yana saka jallabiyar shi, kuma dawowa ya ɗauke ta zuwa ban ɗaki ya saka ta a ruwan, har ya gama bata buɗe ido ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah na shiga uku. Da sauri ya fidda ita daga har zuwa lokacin jinin yana zuba. Da sauri ya kwashi zanen gadon ya kwantar da ita a saman zanen gadon, ya gyara gadon kamar zai fasa ihu idan ya taba hancin ta ya ji bata numfashi. Bata yi yana tafiya yana juyawa, haka yi ta ratsa mutane har zuwa ɗakin Momi. Riƙo hannunta yi tare da saka kanshi kamar zai fashe da kuka, ce, "Momi, na kashe ta." Ƙwace hannunta ta yi ta nufi ta yana bin bayanta, bata tsaya ba sai ɗakin Sidara. Ko ba a gaya mata bai ɗan nata ya samu lafiya, musamman yadda ta ga gefen gadon da yake ƙasa. Ɗauke ta mu nufi cikin part ɗina, Nurse Salamatu tana nan aidan tana ban ɗaki na. Da sauri har ya manta kamar na ciwo ya ɗauke ta suka nufi wajen gidan. Lokacin wasu daga cikin 'yan suna za su bar gidan. Ganin haka suka bi su, yana shiga da ita ya wuce da ita ɗakin Momi. Lokacin da Salamatu ta fito za ta yi sallah, Momi take gaya mata, "Hajiya, taimake ni, Alim ya fara ya far mata." Maza ya hura mata iskar bakin shi a bakinta yana danna kirjinta kafin na idar da sallah. Abin tausayi haka yi ta yi yana kallon fuskar ta kafin ta idar ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Wayyo Allah na, ka yi haƙuri kar ka kashe ni, wayyo cikina, wayyo jikina, wayyo Allah na, wayyo marana." Kamar wanda aka farkar da shi daga barci ya zaro idanu da tabbas ya ji haka lokacin da yake kuma zunguranta. "Wayyo Allah na." Cikin jin haushin sa Momi ta ɗauki throw pillow ta wurga mishi tare da maka mishi duk filon da ya zo hannunta. "Baka da kirki, fitar man a gida, kar da kuma ganin ka, ka wuce masallaci ka sami yarinya karama da bata kausa ba ka yi mata wulakancin. Fita kafin na shiga tsakaninku." "Allah sarki Mamsi, ba laifi na ba ne wallahi, yarinyar ce ba sauƙi, dan Allah ku bar na sumbace ta dan Allah." Kamar wanda aljanu suka shafe shi ya shiga sake wasu manyan bata tare da cewa, "Wallahi yarinyar daɗi ne da ita Mamsi, ban san lokacin da nake mata hakan ba Mamsi, dan baki ji duniyar da na toshe mishi baki." Amir yayi tare da jan shi suka fita. Da kira ya lallaba shi ya alwala sannan ya wuce masallaci. Tunda isar da sallah ya daga hannun shi sama yake kwararo addu'o'i tare da kirari wa Ubangiji, yabo masu yawa tare da kaskantar da kanshi, yana wa Ubangiji godiya da ni'imar da ya yi mishi.
Tun da ya fita, Momi ta riƙe hannunta tana murzawa, sai wani zara ido take dan baki ɗaya ya gama firgita ta. Fitowa falo na Salamatu ta yi tare da miƙawa Amir takarda ya je ya siyo mata maganin da Sidira za ta yi amfani da shi. Sannan ta duba jakar da ta ciro hand glove ta saka tare da umartar Sidira ta kwanta. A tsorace ta kwanta, tana ganin an buɗe zanin ta, ta kuma miƙa za ta zauna. A kaikaice tana zara idanu. Riƙe ta Momi ta yi sannan ta ce mata, "Kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru sai ikon Allah. Babu abin da za ta miki, za ta duba ciwon ne, kin ji baby na?" Kamar za ta yi kuka haka take gyaɗa kai a hankali da kuma kwanciya. Aka buɗe zanin ta, Momi ta yi saurin bacewa daga cikin ɗakin. Duba gurin ta yi ta Ya tashi sai wani sheƙe yake tare da kumburi, amma bata ƙaru ba domin bakin ya koma haɗewa sai bishin da ya murmushi ta yi, sannan ta gyara mata zanin da ta fito falo tana cewa, "Ai Hauwa surukarki ba a cika samun irin su sosai ba, don har ta koma ta haɗe, Alim zai more." Yadda take yaban Sadar abin gwanin ban sha'awa. A tare suka dawo gidan, ya cire kayan shi tare da saka wata farin yadin material na maza. Sai gashin kan shi da ya sha gyara, kana ganin shi kaga sabon ango. Murmushi ne kwance a fuskar shi. Alim na shiga ya mika mata ledar ta shiga ɗakin, shi ma Alim ya bi ta. Momi na koran shi sam bakin naci sai da ya wuce cikin ɗakin.
Tana ganin shi ta fashe da kuka tare da neman maɓuya. "Kai baby fla, babu abin da zan miki, kwantar da hankalinki, ba zan kuma miki haka ba, kin ji? Ki yi haƙuri, kin ji?" Yadda yake maganar tana wani ciro idanuwanta sai ta baka tausayi da dariya at the same time. Tana gama yi mata abin da ya dace ta ce mishi, "Kar ka yawan takura ta, ka bar ta ta warke, zaka iya mata kyaututtuka tare da wasu abubuwan da za ta saka zuciyar ta fari, za ta sake jiki da kai." Gida kai yayi tare da zama a stool bayan fitar ta, yana shafa gashin ta lokacin da barci yake ɗaukar ta, yana mata murmushi irin wanda ake da zaran kana ƙaunar mutum. A hankali barci yayi gaba da ita. Zama yana kallon yadda take sauke ajiyar zuciya, hancinta yadda take sauke ajiyar zuciya, hancinta da bakinta sun fito ɗir, sai fuskar ta da ta yi wani irin haske, kumburarrun idanuwanta da suka ƙara da alamu idan ta zama cikakkiyar mace za ta kuma fin haka burgewa da ɗaukar hankalin shi. Riko jijiyar shi tana haniniya tare da ruwan daɗi don kallonta da yayin nan wani irin malalacin shauki yake ji a kanta tare da jin wani karsashi a ran shi. Don haka ya shiga shafa ɗinta ko zai samu natsuwa. Kafin a kira isha sai da ya kuma wanka a ɗakin. San kuwa cire kayan shi yayi ya jefa a bar shi a cinyar ta yana gurzan don ruwan da ya fita daga bakin ya ƙara mishi wani irin yanayi. Sannan ya haɗa goshinsa yana bata wani irin mungun kiss, yana gama ya shiga ban ɗaki ya wanka. Sannan ya fito yana mai da hotunan rigar shi. Mami ta shigo, ganin yadda gashin kan shi ke saukar da ruwa ya bata haushi. Fita ta yi ɗaukar abin da za ta ɗauka domin ta buga mishi. Yana ganin haka ya fice yana dariya. Ko da suka haɗu a falo, dariya ya sakar mata yana faɗin, "Ki bani mata na ki gani idan na kuma dawo miki ɗakin ki." "Allah bani mata na zaki yi, domin kowa zan iya kula da ita. Alhassan, wallahi sai na saba maka idan na kama ka." "To momi, ni kuma zan fanshe akan wata hige boyewa," ya faɗa yana fashewa da dariya. Kwafta irin zan maka ɗin nan. Daren ranar kusan tattarowa ya gidan momi domin ta farka zuwa falo ta same shi yana sallar dare, don haka bata ce mishi komai ba, ta wuce abin da ta je ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta koma ɗayan ɗakin. Yana idar da sallah ya shafa addu'a ya faɗa ɗakin. Tun da ya shiga take kare mata tanadi. A hankali ya haura gadon ya kwanta tare da rungumota a jikin shi. Asuba ta gari. Kamshin turaren shi ne ya farkar da ni ƙarfe 6 na safe. Yana taje gashinsa tare da ya rufa min ruwan gashin ƙugun shi ɗaure da tsohon. Da sauri ya ijiye kum ɗin ya isa gare ta. Tana ganin shi ta fara kuka tana ja da baya. Wani irin kallo yi mata tare da cewa, "Bana son damuwa, me kuma haka? Akan abin da ya faru zaki kama kuka kamar na ƙwace wani abu da ba haƙƙina ba. Ni dodo ne? Abin da ya faru a cikin soyayya ne ko wani abu batilin ne da zaki kama guduna?" Shikenan ita guduna. Tun daga lokacin da ya faɗa haka ya shirya ya fita, ban kuma jin ɗuriyar shi ba. Haka momi ta haɗa min ruwan wanka mai shigen zafi. Na yi wanka tare da sit bath. Da na fito na samu na sauke sallar da ke kaina na kwanta. Sosai ya ɗauke kafar shi. Idan ina ɗaki zan ji muryar shi, idan na fito falo ya shigo zai fita abin shi, sai dai na ji sun yi waya da momi. Duk sai na ji na damu, gashi momi da ummi suna ƙoƙarin na koma daidai, amma na kasa. Ina cin ina sha, sai dai ya ki nunawa a jikina saboda damuwar da na saka a raina. Shi ma ba sauƙi, domin a cikin kwanaki kalilan ya kuma zagewa. Gashi ƙaunar matar shi da soyayyar ta haɗi da buƙatar ta ce suka addabi rayuwar shi. A matakar galabaice yake, balle kuma ita da na sanin shi yake guje mata domin ta samu sauƙi ta kuma daina tsoron shi, amma horon ya yi masa tsauri saboda rashin samun damar yake so ya sanya shi ɗaukar azumin dole. Don haka yau yana tashi daga masallaci ya nufi cikin gidan. Tana kwance akan abin sallah. Yana shiga ya ɗauke ta cik. Da sauri na buɗe idanuwa na, ina ganin shi ya shiga kokuwar ƙwace kaina, sai da ya ɗaura ni saman gadon ya tara min nauyin shi. Kawai da kaina ne ina kuka. Zara hijab ɗin yayi sannan ya shiga lasar wuya na yana wani irin kallo na. "Kar ki zata wani abu ne ya kawo ni, kawai ina son mu fahimci juna ne. Dan Allah ki bar wannan yarintan naki, dan Allah ki natsu, nan da wata sati za mu bar ƙasar nan. Ko baki son zuwa honeymoon ne?" Da sauri na kiɗa mishi kai akan zan je. Nasar baki na yi sannan ya ce, That is my girl, za mu je da ke, ba za mu dawo ba sai mun yi wata 6 mai kyau sannan mu dawo. Da fatan ba za ki gaji da ni ba. Zo ka fita mara kunya, ina sane da abin da kake mata, yanzu ka lallaba za ka cutar da ita. Zo ka fita, an fasa bin ka ko ina kuma ba za ta koma gidanka ba, ka je ka riƙe mungun halinka. Yarinya mareniya ka sa ta ta gaza fahimtar lafiyarta. Zo ka fita ko na saba maka. Tasmomi ta yi mishi bayan fitar shi ta ci gaba da kimtsa ta. Tana nuna mata abin da ya dace tare da bata wasu magungunan da Ummi ta kawo mata. Fushi bai kuma shiga gidan ba sai da aka yi sati ɗaya. Cikin dare ya isa ɗakin Sidira kamar wanda ya sha kayan maye, yana zuwa ya rufe ƙofar. Kallon ta yi tana barci cikin wasu fararen kaya. Haura garin yayi tare da cire rigar ya shiga murza da sauran shi. Cikin barci ta ji bakon yanayi, tana buɗe ido sai akan shi. Sanin cewa tana mishi gardama zai sake fushi ya fita, ya sa ta nutsuwa a jikin shi tare da shigewa, amma jikinta yana rawa don har yanzu bata daina tsoron abin da ya faru ba. A hankali ya kai hannun shi ta hanyar ta sake ƙara tare da zullu. Murmushi sannan ya ce mata, "Baby." Babu wani sake tura hannun shi tare da shafo boobs ɗinta. Ta yi shiru, can kuma ta ce mishi, "Mommy." Murmushi ya kuma sake mata a karo na biyu, sannan ya miƙe tare da lasar nipples ɗinta. Hannun shi yana ƙasa ta tare da kaiwa inda ya dace. Kamar ba zai mata komai ba ya kuma koma inda take lamshe da idanuwanta yana kallon fuskarta wanda yake cike da tsoron abin da zai mata. Hura mata iska yi sannan ya koma kirjinta. A zafafe yake bin ko ina na jikinta tare da bata wuta. Yana samu ya taddo ta kawai ya shiga tura hannun shi har ƙofar ta a rufe. Kawai ya shiga turawa tare da kaiwa yana shafa clit ɗinta. Yadda ta shiga ihu da hargagi ya sa Momi fitowa tana kai hannunta ƙofar ɗakin, tana jin Sidira na ce mishi, "Zan yi fitsari ya ga cire hannunka kar na ɓata ka." "Wayyo Allah na, please." Gyaɗa kai yayi sannan ta juya abinta tana shiga ɗakin ta, ta kunna digital Quran ta saka a kunnenta, ta ƙura murya ta kwanta don ba za ta iya ɗaukar nauyin rashin mutuncin Alim ba. Ya biyo matar shi har ɗakin ta. A can ko yana gama samun yadda yake so ya cilla ƙwallon shi a raga, sai da ta sake wata irin ƙara tare da zaro idanu waje. Jikinta ne ya ɗauki rawa, rungume shi kam tai ina juya kaina a ƙirjin shi, kwalla na zubo min, ina jin shi har cikin jinin jikina da bargo. Jin shi nake yana ratsa tsoka da nama na jikina tare da fasa kashi na zuwa ɓargona. Yayi Alim yana tafiyar da ni duniyar da ban san da shi ba. Tashi ya nufi ban ɗaki haɗa ruwan zafi, sannan ya zo ya ɗauke ni zuwa ciki, saka ni yayi a cikin ruwan. Ture shi na fara zan tashi kuma danne ni yana kallon fuska na cikin kuka. An ce mashi, "To ka zo na rungume ka mana." Tahowa ya gaba na ya rungume ni, ina kuka yana min dariya. "Wai ke Momi ta bata ki da yawa, bari idan muka tafi US zaki gaya min yadda abin yake. Ni babu inda zan bi ka, kawai ka ijiye ni a gurin Momi na zauna, ka yi tafiyar ka." Na faɗa mishi tare da tura bakina. Haka ya ci gaba da matsayin tare da sake neman maimaita abin da ya gama. Aiko babu shiri na fara kuka wiwi ina roƙon shi, da ƙyar ya ƙyale na fito daga cikin ban ɗakin. Sannan shi ma ya fito ya saka kayan shi ya fita. Ni kam hawa gadon na yi, barci mai nauyi ya ɗauke ni. Tunda na kwanta, lokaci zuwa lokaci Momi tana lekowa ɗakin har na tashi na kuma wanka da gasa jikina tare da shiryawa na fito cikin wata riga a kafaɗarta ya yi kyau ras da ita. Wani irin kallo take min a tsorace ganin yadda na murje na yi kyau. "Barka dai mamanta nan." Na wuce tabal gurin cin abinci na zauna na fara ci. Fitowa Momi ta yi tare da bowl na farfesun kaza ta ijiye min. "Maza ki cinye, ba na son wasa da cikin ki. Idan na ga baki son abincin dare, kawo min ƙawata na ganta." Cike da jin haushi ta juya tana faɗin, "Ku karɓa a hannun wacce kuke so." Abin ya ba Momi mamaki amma bata damu ba. Ni dai abin ya dame ni. Tun daga ranar ta Nadira kullum sai ya zo fat ɗin Momi, shi kuma baya taɓa ɓoye soyayyar shi da kulawar shi. Sai da ta kai Momi da kanta ta fara shirin na koma sashen mu dan ya ishe ta da rashin kunya. Wata Laraba Momi sun tafi gidan na Salamatu, ya Alim ya zo ya takura ni yana abu ɗaya, sai ga Nadira ta shigo. Tsayawa ta tana jin yadda yake zungura da raruka, aiko kamar za ta yi hauka. Haka ta tsaya a bakin ƙofar har ya gama, sannan ta fita, ranta da hankalinta sun gama biya mata hauka. Dalilin wannan yanayin ya kuma fusata ta har ya shiga ya na min magana. Ranar Juma'a muka bar ƙasar baki ɗaya. Tunda muka bar ƙasar muka sauka a Florida muke cinye soyayyar mu. Gashi ban wani saba da abin ba, haka nake ɗaukar darasin a gurin shi. Da farko nakan ji daɗin wasan, amma daga ya je last stage kawai na shiga mishi bori. Da ya fahimci haka sai yake tunanin gwarin da sanya ni na fara mishi oral ko zai samu yana rage kaifin shi. Tunda ya gaya min muka fara tare da nuna min wasu abubuwan ba daɗi fa, musamman ya haɗu da ƙarancin shekaru. Sai da ya yi da gaske, don wani lokacin kuka nake mishi na yi ya ce mishi na gaji, baya na ciwo.
Kai, Daga baya ya zo ya zama wani irin jarababbe, abu kaɗan sex, abu kaɗan sex, kuma baya duba ƙarancin shekaruna. Kawai da yake a gidansu muka sauka, kawai na shiga rufe ƙofar ɗakin yayi bugun duniyar nan na ki buɗewa, ƙarshe yayi fushi. Idan na fito cin abinci ko kallo ban ishe shi ba, shi ma a nashi ɓangaren dole ya nemi likita tare da mishi bayanin abubuwan da yake faruwa da shi. A nan ne likita yake gaya mishi baya cikin sahun harije, amma kuma shi ɗin yana cikin sahun masu buƙatar damshi a koda yaushe, sannan zai iya mai da matar shi harija matuƙar ya ci gaba da cewa. Shiru yayi tare da natsuwa, yana so ya fahimtar a wani jinsi yake. Ya san yana cikin masu tsananin zungura. Kallon dakta yi sannan ya ce masa, babu yadda za a yi ne? Ito mafi alkhairi shine ka yi ta bata hutu ko kuma kana shan maganin da zai rage maka ƙarfin buƙatar ka. Idan ba haka ba to ka gani ko a addinance akwai cutuwa, kuma idan ka cika damunta za ta iya zama ɗaya daga cikin waɗannan matan. Idan haka kuma ya faru to za ta iya tashi daga hakan ta kai matakin harija. Shiru yayi tare da miƙewa yana kallon window, jikin shi yayi sanyi, tabbas yana cikin matsala, domin in dai haka rayuwarsu za su ci gaba da Sidira to ba makawa zai iya zamar mata larura. Rubuta mishi maganin likitan yayi sannan ya fita. Daga nan ya sayi maganin ya wuce. Tana ganin shi ta ɗauke kanta, zuciyarta tana tsananta buga, gani take bata kyauta mishi ba. Don haka yana haurawa ta bi bayan shi, yana tsaye a gaban mirror. A hankali ta kai hannunta ta bayan rigar shi ta fara balla botirar rigar shi, sannan ta zara rigar. Dawowa ta yi gaban shi tana kuka. Ɗaukan ta yi tare da rungume ta cikin wani irin ƙaunar ta mai ban tausayi. Yarinyar tana da haƙuri. Shafa kanta yake a nutse sannan ya ce mata, "Baby, ki yi haƙuri," ya faɗa a sanye. Duk yadda ya so ya kasance da ita kasawa ya ƙarshe gyara mata zaman ɗan kwalinta. A hankali take balle rigar cikin tare da taimaka mishi cire dogon wandon shi, ya rage daga shi sai boxer, sannan ta tura hannunta cikin wandon ta kamo duk ɗin shi. Rike hannunta yayi cikin azama yana girgiza mata kai tare da janye ta daga jikin shi, kana ya kura mata ido. Akwai cutuwa a tsakaninmu. Riko hannun shi ta yi ta saka gefen fuskar ta tana kallon yadda yake kallon ta. Babu cutarwa a tsakaninmu, soyayya ce ta samar da mu. Akan me za mu ta zama kiyayya? Babu shakka saboda kai aka yi ni, domin buƙatar da sauke haƙƙinka nake tare da kai. Kallon ta yake kamar yau ya fara ganin ta, yana jin yadda take zagaye kowane lungu na rayuwar shi. Yarinya ce karama da ta san me ake kira rayuwa, ta kuma iya biyar da duk wanda yake tare da ita ba tare da ta cutar da shi ba. Ƙara matar yayi a ƙirjin shi yana mai jin sabon filin tsakanta, ya rasa wani mizani zai saka ta. Shafa fuskar yayi zuwa fuskar ta, ya dan sumbaci goshinta sannan ya ce mata, ba za ki gaji da ni ba? Girgiza mishi kai ta yi, babu gajiya a zaman mu, domin zan iya sadaukar da rayuwata a kanka, babu amfanin gajiya da kai. Idan na gaji da kai na daina rahamar da Ubangiji ya yi min ne. Rungume ta yayi yana dariya tare da cewa, idan har zan yi miki kishiya na tabbatar mara godiyar Ubangiji. Dubi irin baiwar da Allah ya yi miki. Ya faɗa haka yana tura ni gado. Dariya na yi tare da rungume shi bayan ya faɗo kaina, muka kuma fashewa da dariya sai da suka gaji dan kan suna kallon idanuwan juna. Me yake so na miki a rayuwar mu? Hannunta ya kai fuskar shi tana raba idanuwanta akan shi tare da sake murmushi ta ce, "Justice shi kawai kike buƙata?" Kiɗa mishi kai ta yi sannan ta ce, a duk lokacin da kai min adalci har ƙarshen rayuwata zan ci gaba da girmama al'amuranka. Idan kuma na miki injustice ba, a duk lokacin da kai min rashin adalci zan dube ka a ma'aunin hankali, na kuma dube girman abin da na yi maka, sai na yarda da haka a matsayin hukunci daidai da ya dace. Idan aka yi kuma rashin dace fa? Murmushi ta yi sannan ta kai hannunta ƙirjin shi tana shafa gashin ƙirjin shi. Zan yi haƙuri da kai kuma na ci gaba da maka uzuri har ƙarshen rayuwata. Sarƙafa hannun shi da nata tare da sumbatar goshinta. Yarinyar ta gama mishi komai, yana son Sidaratu, yana mata so ɗaya tal. Dutse sauke yarinyar Nadara ta yi tare da cire abayar da ke jikinta tana kallon Alhaji Abubakar. Shi kuma idanuwan shi yana kan yarinyar da take ta barci hankalin ta kwance. Wannan yarinya ta ce? A razana ta dago tana kallon shi, kamar yayar ka ce? Ta kowa maida mishi tambayar shi. Nadara, kalle da kyau, yarinyar nan jini na ce, ba zan yi karya ba. Na taho gabanta tare da cire kayan yarinyar tas, wani katon mark da yake bayan shi shine a bayan yarinyar. To haka ya isa ko na nuna miki shaida na mai ƙarfi? Duba yatsunta ki duba nawa, so ba zan tsawaita magana ba, amma haka ma ya ishe ni. Daga haka ya ɗauki yar shi yana kallon ta cikin wani irin ƙaunar ta, tabbas jinin shi ce ita. Allah sarki, bata tashi zuwa ba sai ta saka zamun hanya da ya gina da son zuciya. Yarinyar da bata je bata gani ba, shafa mata darkness a rayuwarta. Sake matsa yarinyar yayi tare da cewa, Allah bai bani haihuwa ba da Hajiya Sakina ba, sai gashi ya bani da ke ta kazamar rayuwa. Ko da zan iya samun damar haihuwar wasu, sai dai na mata bakin fenti a rayuwarta. Yarinyar da na san za ta rayu cikin damuwa ba kamar yadda kowa yake rayuwa ba. Zan baki zaɓi.
Ki kashe aurenki ki zo mu zauna, idan kuma kika ki to zan karɓi yarinya ta. Ba zan baka ita ba, idan kuma kana ce ka nazarci abin da zai biyo baya. Abokanka guda biyu me za su ce maka kana tare da su kana cin amanar su? Me haka zai faru? Kawai yarinyar ka bar min ita, domin kuwa aure ya ba wa mijina. Don haka idan bai maka ba zan iya tafiya abuna. Baki isa ba. A hankali ta kalle shi tare da cewa na isa mana. Me yake nufi? Ba zan baka ba, domin kuwa ina baka duniya sai ƙona ni, laifina ne, amma ba na son na fuskanci rayuwa. So nake wancan yarinyar ta fuskanci tuhumar laifin da na aikata, so nake wannan na yi ta kuka har ƙarshen rayuwata. Idan na ci gaba da ganin ta cikin farin ciki, ni ce zan mutu a cikin baƙin ciki. So nake na waye gari na ji kukanta ya fi na kowa yawa, su kuma na san me zan yi musu. Yadda take zayyana abin da za ta aikata kuma cikin alfahari take faɗa, sannan ta yi amfani da damar da take da shi ta kuma dulmiyar da Alhaji Abubakar don dole ya kwantar da kanshi. Tana gama ta dawo gida da dare, tana zaune a falo, Amin ya shigo hannun shi riƙe da waya kallon baby Janan. Ya dan kaɗa mata wayar hannun shi sannan ya kalli yadda Nadira ta nutsu tana chat. Wuce ta yi zuwa ban ɗaki ya haɗa ruwa ya wanka, sannan ya fito yana shiryawa ta shigo ɗauke da yarta. Zama suka yi a bakin gadon shi tana kallon yadda yake shiryawa. Abban Janan, na ga wata mota ɗazun an kawo ta, na waye ne? Bai kalle ta bai ci gaba da abin da yake, sai da ta koma maimaita tambayar sannan ya bata amsa da mai kyau. Ta Sidira ce, mijinta ya aiko mata kafin su dawo ne aka kawo mata. Amma ka san nawa ne kuɗin motar ko? Wannan almubazaranci ne fa, shi ya fake da ciwon kafa. Kai kana fita neman tattalin arziki, shi yana gida tare da sauran banza da wofi. Ya mai da kai bawa, shi ya ɗauki matar shi zuwa honeymoon, kai kuma kana zaune tare da fama da wasu ƙananan kaya. Idan duniya da gaskiya kai ya dace ka lura da wancan companies ɗin da suke US da suka na da ba shi ba. Cikin fusata ya rufe ta da faɗa, ba ta fasa gaya mishi magana ba. Tare da tunzura shi haka yayi mungun taɓa zuciyar shi har take gaya mishi cewa iyayenku sun fi son shi akan ka, shi yasa lokacin da bai da lafiya suka damu domin sun san ya fi ka ƙwarewa akan harkar kasuwanci. Idan duniya da gaskiya ai kamata yayi su baka damar gwada basirarka na zuwa US, shine suka bari sai da ya samu lafiya aka tura shi. Yaushe zaka buɗe idanuwanka? Da gaske sun fi son shi da kai, amma tunda baka damu da ni ba sai dan uwanka ko matar shi kana gina su, ni kuma kana watsar da mu, baka damu da yarka ba sai su. Tana gama faɗar haka ta bace abinta tana share kwalla kamar da gaske tana fita bakin ƙofar ta ta sake murmushi mai mungun nufi. Gyaɗa kai ta yi tare da ta dole na isa inda ya dace, dole na tabbatar da iko na, yanzu komai zai min yadda nake rayuwa cikin yancin Sidira. Sidira ƙarshen ki ya zo. Daga haka ta juya ta yi tafiyar ta ranta kal. Shiru yayi yana juya kalamanta tare da kiɗa kanshi cikin wani irin yanayi tare da jinjinawa, tabbas ana nuna mishi wariya. Ya gaza fahimtar haka, kawai yana share batun ne saboda ganin yadda kowa ya damu da halin da yake ciki. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.